Ganga ake buga bum bum bum, su kasa a gona kafin a sami kiran sallah. To amma duk da haka, bayan addini ya tabbatu, akwai a cikin bataliyoyi wanda suke ana ce musu almakadama, yan gaban yaƙi wanda suke jan gaba, suna da turu da suke bugawa na wannan. Ko ranar yaƙin Fatahu Maka duk mun gani abin ma, ko ba ku ja muku ganga ba? To manzo Allah na nan wajen, ita ma ganga ai ita ma ranar shahidiya ce, ita ma soja ta cikin sojoji. Fa aidu lahum masalatu min ribatil haydi, min quwwatin wa min ribat turhibuna. Ka gani, ala ce Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi. Yanzu da wajen in kun san cewa da kun ji ganga yaƙi ne, in aka buga gangan ne yake nan, ai ka san yaƙi ne. To ita ma ta zama soja a nan wajen. Saboda haka idan Gwanja ya buga mata suka yi tarawa, wannan haram ne, sautin shi ɗin. Yawwa, idan ala ya zo yana buga waƙa, yana ta faɗin abubuwa na hikima waɗanda suke da alaƙa da zamani, kana kai ai ya faɗi gaskiya, ya faɗi gaskiya, alhali gaskiyar nan ba ta Alƙur'ani bace, ba ta hadisi bace. To wannan hikima sunan shi, ana amfani da shi. Wannan mubahi ne, ja'izi ne, ya halatta ka ji ire-iren wannan. Da dama dai ba kiɗan kake bi ba. Yanzu da zai zo yi waƙan nan ba kiɗa, wasu da yawa ba za su yi ba. To da za a je a yi kiɗan, a sa shi a faifai, a yi kiɗa, a turo shi a waya, za ka zauna kawai kai ta jin kiɗa ba waƙa. To ashe kiɗa hadimin abin da ya zo cikin waƙa. Saboda haka ya danganta da aka yi kiɗan kuma me aka yi. Sai da tuna Aisha ta yi da ‘yan mata, ɗaya na kiɗa ɗaya na rawa a gaban manzan Allah. Manzan Allah ya zo ya kwanta, hadisin Bukhari. Ya kalli bango, ya bar suna ta kiɗan su, ga halar Allah ga kiɗe kiɗe. Sai na Abubakar ya zo ya zare mata ido, ke al-muzmur shaytan, nan ake buga garaya shaytan bi hadratu rasulillah, a gaban manzan Allah. Kaga ashe akwai muzmur shaytan. To ashe sai na Abubakar a nan wajen da muzmurin ya baro wajen shaytan ya zo wajen Annabi Muhammadu, sai tashi daga muzmurin shaytan kuma. Kada ka lalle waƙoƙin yabo da sauran abubuwa duka ana ji. Bi sautika, sautin shaytan, kamar yadda muka faɗi, shine waƙoƙin banza wanda za su tayar da sha'awar namiji zuwa ga mace, macen da zai iya yayi fasikanci da ita. Wannan duk haram ne sauraron su, musamman ga in ana azumi. Wa ajlib alaihim bi khaylika, a wannan din ma akwai waƙoƙi wanda suke magana batsa. To su kuma su din akan kansu haram ne a batsance mutum ya lizince su. Amma kuma a babi na sanin addini, to ya zama wajibi, saboda wajibin ɗan adam ya san addini. Wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa wajibu. Wannan waƙoƙin ga sunan kuma ana an mammanna su a jikin ɗakin Ka'aba ma, kuma gidan kowane musulmi akwai su. In dai malami ne shi bai rasa waƙoƙin.